Yau za mu tattauna kan wani abu guda ɗaya, duk da tun jiya mun fara a wata kafa ta sadarwa cewar babu abin da yake dawwamar da mutum a cikin talauci kamar harshensa. Harshenka wata irin gaɓa ce babba wadda za ka iya amfani da ita ka zama mai arzikin gaske a duniyarka da kuma lahirarka. In ka sani, ka sani, idan baka sani ba, bari mu haska maka waɗansu gaɓoɓi da za ka ƙara gaskata abin da muke gaya maka. Abu na farko, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala bai yadda da mu riƙa furta munanan kalamai tsakaninmu da junanmu ba. Abin da kullum yake so idan za mu yi magana, wa qulu linnasi husnan. Abin da Allah ke cewa kenan, wa qulu linnasi husnan. Idan kun tashi za ku yi magana da mutane, to ku gaya musu magana mai daɗi. Ku gaya musu magana mai daɗi. Thalathatun yusaffina laka wudda akhika. Waɗansu abubuwa ne guda uku waɗanda suke jawo maka samun soyayyar ɗan uwanka. Daga cikin abubuwan nan guda uku akwai ka gaya wa mutum da mafi soyuwar sunan da yake so ka gaya masa da baki ne. Misali, wannan sannu baba ina kwana, ƙanin babanka ne, wan mahaifinka ne, a'a yallaɓai ne, basarake ranka da ina kwana. Da wannan girmamawa da kai masa zai ƙaunace ka, ba abin da ba zai maka ba. Your Excellency, Your Highness, duk irin waɗannan kalmomi kiransu ko ambatonsu ga ainihin mutane ma'abuta wannan darajoji yana ya shek barka da ina kwana sa shek, doctor, prof. Duk wayannan kalmomin da kake ganin su suna ƙara ƙauna, suna ƙara soyayya. Ka kira mutum da mafi soyuwar sunan da yake so, da me za ka kira wannan sunan? Ba da bakinka ba ne. Mu ɗauka yau a ce kai ɗan kasuwa ne, wanda yake wa qulu nasi husnan, yana magana mai daɗi a cikin kasuwancinsa. Ku kalli bambancinsa da ɗan kasuwar da bai iya magana ba. So da yawa za ku ga mutane da damansu suna rasa abubuwa da yawa a kasuwancinsu saboda me? Saboda rashin iya magana. Ɗan kasuwa da kwastoman ka ya zo, ka tarbe shi da fara'a. Jiyan nan muka saki wani saƙo inda muke cewa idan kana so ka samu son mutum lokacin da kuka haɗu da shi a karon farko, to ka yi mai fara'a. Wannan fara'arka ka aika mai da saƙo cewa ya aminta da kai, ya yadda da kai, ya kuma so ka, ya ƙaunace ka. Bari mu dawo a kashi na biyu, ka ɗauka ka ce daga cikin ma'abota ilimi, su ma kansu ai arzikinsu a cikin harshen su yake. A cikin harshen su yake. Yau idan malami ne a makaranta yana karantawa, profeso ne ko doctor ne ko kuma a'a mai kama da haka ne, yana lecturer a makaranta, za ka ga malamin da yake da method of teaching, yana da teaching practice, ya iya yadda zai karantar da ɗalibi ya gane, za ka ga irin yadda yake da soyayya da ƙauna tsakanin shi da tsakanin shi da ɗalibansa. Za ka ga ya samu karɓuwa, ya samu farin jini. Za ka ga ɗaliban na ɗauko abin alheri suna bashi, wasu na alfahari cewa shi ne ya karantar da su suka gane suka zama matsayin da suke ciki. So malaman da suke akasin haka fa, wani malamin shi duka, wani malamin cutarwa, wani malamin ƙuntatawa, wani malamin kawai shi ya faɗar da ɗalibansa shine. To me ribar ka? Ai babban ribar ka shine mutum nawa ya gane ta dalilin ka. Ai fiyayyen ciku khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Fiyayyen ciku shine wanda ya tsaya ya kori alqur'ani, a ko kuma ya koyi wani ilimi ya gane ya iya, kuma ya bi dubarun da hanyoyin da ya kamata ya isar da wannan ilimin ga wani ya gane, shine yafi. Ba wanda yake mutum mai mugunta, ba wanda yake da mugun nufi akan ɗalibai ba, ba wanda yake da mugun nufi ga yara mata ba, ya luka faɗar da su idan ba su bashi wani haɗin kai ga wata son zuciya ba, ko kuma mutumin da malamin da zai ce a idan ba a sai hand out shi ko kuma ba a bashi kuɗi ko ba a yi kaza ba zai faɗar da ɗalibai. Wannan ha'inci ne, wannan zalunci ne, kuma Allah zai tambaye karanta shi a alƙiyama. Yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala zai yi ma mutum lizami da ilimin zuwa wata jahannama idan ya ɓoye ilimi ya ƙi sanar da shi ga ma'abuta buƙatuwa, wannan za a yi maka lizami na wuta da wannan ilimin da ka ɓoye ba ka karanta shi hanyar da ta dace ba. Yau maka duba malamai hatta na addini, mu duba yadda Allah ya karrama ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa irhamu minan nas salasun, ku ji tausayi daga cikin mutane guda uku. Daga ƙarshe sai annabi ya ce wa alimun bainal juhal, malami ne ga ka da ilimi a tsakankanin wawaye ba su buƙatuwa da iliminka, wataƙila baka iya magana ba, wataƙila baka da hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikma, Udu ila sabili rabbika bil hikma. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku yi kira a hanyar Ubangijinka amma da hikima. Baka da hikima, baka da usulubin magana, baka da tadabburin magana, baka da kawo hikayoyi da misalai da tarihi na addini da na faru abubuwa, baka da wannan, baka da wannan, baka da wannan. Haka mutane ba su buƙatuwa, baka da uqulul nasi husna, ba ka gaya mutane magana mai daɗi. Sai ga cewar malami wani idan yana karatu al'umma na sha'awa da karatunsa, kai kuma kana yi ba a da buƙata. Kuma abu ɗaya kuke yi, bambanci kawai hikima ne. So ta hanyar wa'azin nan yau malamai nawa suke jin daɗi, malamai nawa ne suke jin daɗi su je Makka a mallaka musu gidaje, a mallaka musu motoci, a mallaka musu abubuwan hawa, a mallaka musu ba abin da ba a ba su, suturu, a karrama su. Daraja mai darajar magana ne, baki ne wurin isa da saƙonnin Allah da na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran abubuwa na shari'a ta addinin musulunci. Ga wani abu wanda mafi yawan wasu mu sun yi sakaci, sai daga baya baya bayan nan mutane da dama suke shiga wannan fanni. Shi kasa babbar sana'a ce. Yau gashi kawai a ce ka iya magana a cikin mutane, ka iya magana a cikin taro, MC kenan fa. MC gabatar da jawabi a tsakanin mutane yau ya zama kasuwa, ya zama harkar neman kuɗi. Da menene? Da magana ne fa. Wanda wannan dole ka je ka koya, ka san tarihin mutane, ka zauna cikin dattawa, ka san yadda ake proverb, karin magana da isar da saƙonni wanda za ka jefa mutane cikin nishaɗi kuma tusa musu saƙon da ake so a tusa musu cikin dubara. Wannan shi ma da magana ne. Wa qulu lin nasi husnan. Wallahi da bakin nan da maganan nan taka zaka iya zama biloniya kuma zaka iya zama talaka. So idan baka iya magana ba, idan kana da girman kai, baka iya ka furta abin da ya kamata ga wasunka ba, wallahi zaka dawoma a cikin talauci. Da haka mu fahimci harshen nan namu wani irin makami ne da za mu iya amfani da shi ya jawo mana alheri, ko kuma in mun yi sakaci ya kai mu zuwa ga halaka. A kowace rana ɗan adam yana da gaɓoɓi 360. A gaɓoɓi nan 360, gaɓoɓi 359 suna gaya ma harshe cewa ka yi hattara, kada ka halakar da mu, kada ka furta wata magana wanda za ta zama dalilin da Allah zai hushi da mu ko kuma zama dalilin halaka. Yau mutum na iya furta magana ko a tsarin zamantakewar ƙasa, hukuma ta kama ka akan wannan, ka rasa rayuwar kake. Yau kana iya ka faɗi wani abu a cikin magana, a cikin wa'azi ne, ka yi danganta wani abu ga Allah ko ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a kama ka zama hukuncin wannan abin da ka faɗa hukuncin kisa ne. Da me ka faɗi wannan magana? Da baki ne. Yau za ka iya faɗar wata magana wadda yake a cikin magana akwai samun yardar Ubangiji. Dalilin wannan magana da ka furta, Allah ya yarda da kai, ya baka aljanna, ya gafarta maka, kuma ka samu yadda da soyayya ta Allah, da soyayyar mala'ikun Allah, da soyayyar halittun Allah. Yau idan mace ta iya mu'amala a gidan aurenta, da bakinta za ta mallaki mijinta. Da baki ta iya magana, da sai da za ta yi magana, ta sanin yadda ake maganar. To idan ta riƙe wannan, da wannan ne za ta cimma dukkan muradanta, da wannan ne za ta cika samun soyayyar mijinta, da kuma wannan ne za ta samu soyayya duka daga ainihin ƴan uwa da dangi da aminai da makusanta na mijinta ta hanyar iya magana da tsafta da iya abinci da kawaici. Waɗannan suna daga cikin jigajigai abubuwan da za su iya samar mata da soyayya a gidan aurenta. Harshe da muke ganin sa na wallahi ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa ya Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku kuka ba da gaskiya da Allah, Allah ke cewa ittaqullaha, ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku da kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Idan ku tashi magana, ku faɗi magana madaidaiciya. Ku faɗi magana madaidaiciya. Ba a so da zarar mutum yana so ya magana kawai ya furta magana. Ana so ka yi tadabburi kafin ka furta. Ka yi tadabburi. Idza aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan kuna so ku aikata wani lamari, magana ce, aiki ne, me za ku yi? Annabi ce ku yi tadabburin ƙarshe, in na faɗi kaza me zai biyo ba. Fa in kana khairan famdi. Idan abin da zaka faɗa ɗin nan ya dace, kawai ka faɗa ba komai. Idan abin da zaka faɗan bai dace ba, ka bari, ka bari don ka zauna lafiya. Kuma maganar nan tana da isa, tana da wurin da ya kamata a yi ta, tana da lokacin da ya kamata a yi ta. Ba haka nan koyaushe ake magana ba, li kulli maqalin maqami. Kowace magana tana da maishin yinta.
Babban musibar da take damun mutane shine ba su san ma su wane ne su ba. A ina zan yi magana? Na isa in yi magana? Magana daidai ni ne zan yi magana, ko malamina, ko shugabana, ko babana, ko waye nawa? Kawai mutum da ya nufin yi magana sai ya furta magana. Wannan ya daga cikin babban ƙalubale da kuskure da muke fama da shi. Abin da zai nuna maka cewar hatta wa'azin nan isa ce, hatta yin bayanai ko yin magana a cikin al'umma ko in abu isa ne, idan ya zamanto a cikin an taro ana taro, to akwai wanda yake zaka ba maki kai da kanka an ce wani in zo ka yi magana, sai ka ce ga wani. Akwai kissa da nake yawaita kawowa. Wata rana akan ba da wani malami na ke ba mu labari, ya ce akwai taro da ake yi na taron da ake ce masa in aka haɗu ana yi muftil am, ranar fatawa ce ta ƙasa a ƙasar Masar ne. To idan wannan ranar ta zo akan tattauna matsaloli na ƙasa na zamantakewa da wasu fatawoyi da suka zo sabbi ko kuma masu sarƙaƙiya da a samu su da matsaya guda ɗaya. To akwai lokacin da wani ya ɗaga hannu sai ya tambaya akan ilimin gado. To wanda yake muftil am, shugaban taron gaba ɗaya na malaman ƙasar gabaki ɗaya, sai ya tashi don ya ba da amsa ga wanda ya tambaya. Akwai wani malami a gefen shi sai ya ja ɗan gefen rigar shi kaɗan sai ya ce ya zauna. Ya ce za a yi tambaya akan ilimin gado, ina zaune ka tashi ka ba da amsa. Ma'ana shi wannan malamin yana gama shi ne mafi cancanta. To da yawa ku kanku malamai kuna tadabburin cewar idan an ce ka yi magana kana kallon wane ne yake zaune a kusa da kai? Babu mafi cancanta a kanka? Wala Allah a shekaru? Me yasa ba za ku girmama waɗanda suka gabace ku ba dan ku yi girma nan gaba ran da babu waɗannan? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya girmama su, ya karrama su, amma darajar su bata gama bayyana ba sai bayan wucewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan suka zo da abin tsari bayan tsari, tsari bayan tsari, tsari bayan tsari. Wani dan iya yana zaune fa ɗalibin ilimi ne, amma ga malamansa a wuri kawai shi abin da yake so a yi shige gabansu. Don ka shige gabansu za ka yi albarka ne. Albarka daban, karatu daban. Albarka daban, karatu daban. Dan kana da karatu in bai da albarka aikin banza. Amma za ga ilimi ɗan kaɗan mai albarka sai ya zama mai amfani, mai amfanarwa. Saboda haka mutane ku san abin da kuke, malamai ku san abin da kuke. Shi yasa an Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa fa zakkir in nafa'ati zikra, ka tunatar idan tunatarwar ka za ta yi amfani. Akwai wanda tunatarwar sa wallahi ba ta da amfani, amma kuma bai sani ba, ko bai san bai sani ba, bai gane ba, ko bai san bai gane ba. Inda tunatarwa ba matsayi matsayi ba ne, ba mataki mataki ba ne, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi ba. Da bai ce duk wanda ya ga wani abin da ya saba ma addini ba, ya saba ma shari'a ba, ya canza wannan abin da hannunsa. Fa in lam yastadi, idan har baka samu dama baka da iko na hana, kai ba hukuma ba, kai ba wani jagora zaka ce ayi a bari ba, sai dai kai amfani da harshenka. Sai annabi ya ce fa bilisani, kai nasiha. Me yasa yanzu a babin nasiha kake baka da iko a babin farko? An yi corona a ƙasar nan, za ku ga yadda misali masu shugabanni suka ce daga yau kada wanda ya fito, har sallah din ma ba fito aka yi ba, kuma dole aka yi biyayya. Ba saboda me ba da iko. Me yasa marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi ya ce a shiga a yi boko, a shiga a madafun iko? Saboda menene? Saboda a nan ne ake da iko na a sa a yi ko a bari. Fa in lam yastadi fa bi qalbi, idan ko mutum baya da iko ne yayi magana ko kuma baka isa ka yi magana ba, ka kyamace abin a zuciyarka, ka kyamace abin a zuciyarka. Annabi ce wa zalika adaful iman, wannan shine mafi raunin imani. Mutum zai zo a cikin lungu yake, a cikin sako yake, yayi ta magana da ita ko bakin titi ba za ta kawo ba, ya kakace yayi ta kikikaka da ita. Kuma da ƙashin ba ya sa ba a biyo a cutar da kai saboda ka yi magana da baka isa ka yi ba, ka furta kalmomin da ba su dace da kai ba. In ka hango abu wanda ba daidai da kai ba, me yasa ba za ka je ka sanar da malaminka ba, wanda yake shi ma in ba shi ba ne shi ma ya san wanda ya kamata yi ma magana, wanda akwai da za a yi magana a gyara. Kwanan nan nake magana da malami na ne, yau kwana 2 ko 3, sai nace da shi an rage ma kiristoci masu zuwa aikin ibada Jerusalem rabin kuɗin tafiyarsu.
Ya ce to gashi mu musulmai kuma mu ba mu ji an ce an rage mana namu ba na hukuma alhazai. Sai na ce to ko za mu tattauna wannan lamari domin ya zamanto a ga an samu daidaito da adalci a matsayinmu na 'yan ƙasa. Sai ya ce abu biyu ne. Da ya buɗe min wani abu, babban malamin addini fa, doctor ne, dakta ne, da ya buɗe min wani abu sai ya ce yadda abu yake, kaji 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 yadda abu yake, idan an yi maganar sauran al'ummar gari ko kuma talaka ba za ku gane ba. In an fito kuma talaka za su ce ai ana goyon bayan gwamnati ne. Saboda wannan bayani ba bayani ne da ke da kyau a riƙa bayanin haka a cikin midiya ba. Amma na tabbatar da masu hankali za su ce okay, to menene a ciki? Ku je ku yi tadabburi ku gano menene saƙon da ke ciki. Me saƙon da ke ciki? Tare da fatar wannan takaitacciyar haskakawa da muka yi, mun ɗan hasko wurare ne. Yanzu wani zai ce okay, to ai malam ga can ga can ga can ga kissa can ga aya ga hadisi, duka wanda suke da alaka da wannan karatu da ka ɗauko. Ni na ɗan tattauna ne, na tabbatar da iyayena malamai za su kutsa su fito da lalle cewa a cikin harshe akwai arziki, da kuma harshe ɗin nan za ka faɗi kalmar da za ta yi nutso da kai, ta yi ta tafiya da kai ƙasan ƙasan har zuwa ƙasan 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 wutar jahannama. Kuma da harshe ɗin za ka furta kalmar da Allah zai ta ɗaukaka kai, ta ɗaukaka ka har zuwa idan za ka karanta Ƙur'ani ka samu lada, ka yi tasbihi ka samu lada, ka yi salati ga Annabi ka samu lada, ka ga yadda iyayenka ka samu lada, ki faɗa mijinki magana mai ki samu lada. Duk wannan su daga cikin ayyukan lada da mutum zai faɗa, arzikin ka ya ɗaukaka duniyarka da lahirarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika ya Rasulallah.